Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin son zuciya kashi na 29. Salisu. Da motar da suka yi amfani wajen yin tafiyar, cikin ikon Allah suka ɗau hanyar ƙauyen Kura. Suna mota ta kira wanda za ta yi wa maganar, ta sanar da shi komai. Inda shi kuma ya tabbatar mata da insha Allah komai zai zo ƙarshe. Almuhimmin dai su yi ƙoƙari haɗa hujjoji sai a miƙa maganar gaban kuliyaman ta sabo. Suna tafe suna taɓa hira jefi-jefi, duk da yawan hirar tasu akan yadda za su yi su samar da hujjojin da za su kai azzaluman can gaban alƙali ne. Da haka suka iso ƙauyen Kura. Da ƙyar suka samu mutumin da suka tambaye shi gidan liman. Yana tsaka da yi musu kwatance sai ga Lawwali tamkar an jefo shi. Nan mutumin ya musu nuni da Lawwali tare da sanar da su cewa ɗan liman ne. Abubakar ya matsa kusa da Lawwali da ya saki baki gami da baje hanci yana kallon su. Ya miƙa masa hannu don su gaisa. Lura da ƙyat Lawwali ke jira a ce da shi ya arce. Ya arci na kare ya sa Abubakar saurin faɗin, "Don Allah ina son yin magana da liman." Lawali bai magantu ba har sai da Abubakar ya taɓa kafaɗarsa, ya firgit kamar wanda aka tasa daga bacci ya ce, "Su waye ku?" Abokin Salisu ne Abubakar, Abubakar ya bashi amsa. Tuni Lawali ya ji kafafuwansa sun soma rawa, baki na rawa ya furta, "Ina Salisu yake?" "Salisu yana nan, sai dai ina so ka kai ni wajen liman, domin akwai batutuwan da nake son tattaunawa da shi." Lawali ya buɗe baki da nufin sake magantuwa, Abubakar ya katse shi da faɗin, "Don Allah ka kai ni wajen mahaifinka, da shi kaɗai nake son yin magana." Babu gardama Lawali ya ce su biyo shi, ya soma tafiya suna bin sa a baya. Ba su yi wata tafiya mai nisa ba, kasancewar gidan liman babu nisa daga inda suke. Lawali ya kutse kansa cikin gidan yana ba su umarnin da su shigo. "Baba na dawo," faɗin Lawali daidai lokacin da ya ƙarasa farfajiyar gidan. "Lawali, har ka dawo?" Muryar liman ta tambaye shi. "I baba, na dawo, amma ba ni kaɗai ba ne, domin ka yi baƙi." Lawali ya ce da shi. Liman ya yi jim yana mai jinjina kalaman Lawali kafin ya ce, "Baƙi kuma su waye?" "Abubakar ne, abokin Salisu." Wuf, liman ya miƙe zaune daga kishingiɗan da ya yi, ya miƙe kan dugadugansa. Ya ɗaga labulen da ya yi masa shamaki da wajen ɗakin, ya soma bin su da kallo. "Na dawo daga yo icen ne na gansu suna tambayar gidan nan. Da na tambaye sa shi ne ya ce min shi abokin Salisu ne," cewar Lawali. "Kuma ban da shirmanka sai kawai." Kalamansa suka katse daidai lokacin da ya ƙare wa Abubakar kallo. Bai manta fuskarsa ba, ƙwarai shi ne. "Kai ne ɗan samari?" Ya jefa wa Abubakar tambaya. "I, baba ni ne, ina so don Allah ka bani aron lokacinka. Za mu yi magana," Abubakar ya ce yana mai sunkuyar da kansa ƙasa. "Ku shigo daga nan, babu damuwa," cewar liman. Sosai suka ji daɗin irin karamcin da aka nuna musu, yadda ko a fuskokinsu suka nuna musu. Daman shimfiɗar fuska ta zarce ta tabarma ai, domin haƙiƙa liman da Walwali sun nuna musu karamci. Bayan sun gaisa sosai Abubakar ya soma magana. "Da farko zan so na baku haƙuri akan abin da ya faru watannin baya, saboda duk ni ne silar jefa wannan ƙauyen cikin haɗari. Don Allah malam, ina neman gafararka da kai da ta mutanen ƙauyen nan. Ban san ina zan kai alhakinku ba, ban san da wani ido zan kalli Ubangiji na ranar gobe kiyama. Na sani yafiyar ku ce kaɗai za ta sa Allah ya mini rahama har na kasance cikin aljanna. Maganar gaskiya malam, ban kawo muku sinadarin nan da nufin taimako kaɗai ba, saboda har da amfanin wasu. Kamar yadda na shaida wa Salisu sunana da garina da karatun da nake yi sanadin tallafawar wani mutumi da ke neman takarar gwamnati a garinmu. Domin iyayena talakawa ne sosai, a karatuna ne na ci karo da wani sinadari wanda na sha wahala matuƙa wajen gano shi. Har na gaya wa malaminmu, shi wanda ya dakatar da ni, kana ya haɗa ni da wasu manyan mutane, a cikinsu guda na taɓa gani. Shi ne mai gida, nan suka yi mini barazana sosai har ta kai ga sun ci galaba a kaina. Suka amshe sinadarin suka saka wani sinadarin a ciki wanda zai taimaka musu kan wani bincike da suke yi. Bayan na gano mummunan ƙudurinsu, na so bijire musu, amma sai suka je har garinmu suka ɗauke mini ƙanwata. Suka mini barazana da za su kashe ta. Ƙarshe dai ma na amince zan kawo wannan sinadarin gare ku. Wanda aka samu akasi kuka kai ni kotu da jagorancin wani wanda duk cikin shirinsu ne. Suka kuma yi amfani da wannan damar suka gano inda yake da ruwa. Sun shirya komai cikin tsari ne. An kai ni gidan yari, an kuma yafa wa Salisu mayafin sharri don sun ga yana neman kawo musu cikas.
Sun saka na zamo na kusa da shi sosai domin na dinga tsegunta musu abin da yake ransa. Ta ƙarfin tsiya suka tilasta ni ba don raɗin kaina ba, malam. Ya ƙarasa da sakin wani irin kuka. Tuni liman ya ji ƙwalla ta kawo idonsa, ya saka hannun rigarsa ya shiga gogewa a raunace ya ce, tabbas an yi mana zalunci mafi tsantsar zalunci. Ba mu sani ba ko don an ga ba mu da gata ne, muna matsayin yaku bayi, ko kuma kawai don an raina mu, mu manoma. Babu abin da ya fi mana muni irin yadda aka karkashe wasunmu, aka ƙona mana gidajenmu da gonakinmu. Ba a iya duba yadda muka sha wahalar zuba iri ba, ba tare da an duba halin ƙunci da muke ciki na rayuwa ba, da kuma halin ƙunci da muke ciki na ruwa. Aka bincika aka samo ruwan, maimakon a taimaka mana sai aka bige da aiwatar da abun da aka so wanda ba zai kawo mana ci gaba ba. Aka wofantar da mu tamkar dabbobi, haka aka mayarshe mu. Yaushe ne wannan gari zai gyaru? Yaushe ne za a san muhimmancin manoma? Yaushe ne mai kuɗi zai daina zaluntar talaka? Yaushe ne gwamnatoci za su dinga tsayawa talakawansu waɗanda suka fito ƙwansu da kwarkwata suka zaɓe su a matsayin wanda suke gani za su tallafi rayuwarsu? Idan kuwa har shugabanni ba za su tausaya wa talaka ba, to babu amfanin yin zaɓe. Tunda suna juya wa talakawa baya, suna mayar da talakawa ba kowan kowa ba. Manoma da dama ne suka kashe rayukansu, wasu sun sha maganin ƙwari, wasu kuma sun rataye kansu saboda ƙuncin da aka kimtsa musu. Yaushe ne gwamnati za ta ji koken manomarta ta kawo musu agaji? Liman ya shauta ruwan hawayen da ke ta sarfatu kan kuncinsa. Zuciyarsa cike fal da takaicin halin ko in kula da ake nuna wa manoma. An manta manoma ne ke shuka abubuwan da mutane ke ci, su ne suke yin aiki tuƙuru su samar da duk wasu nau'ikan kayan abinci. Damina, zafi, sanyi, dare da rana duk ba su huta ba. Amma a yau babu abin wulaƙantawa da tozartawa irin manomi. Ya sake kai dubansa kan fuskar Abubakar da ke gurfane gabansa ya ce, ba zan ce ka kyauta ba domin baka kyauta ba, duk da an tilasta maka, amma ka yi wauta sosai. Domin ka sani mu ma fa talakawa ne kamar kai, me yasa baka yi tunanin halin da rayukanmu za su shiga ba? Ya ƙarasa cike da jefa masa tambaya. Lallai na aikata kuskure mafi muni a yau, na yi nadama, na yi da na sani mara yankewa. Na yi da na sanin barin zuciyata da ta zarme kan wannan baƙin aikin mara amfanin komai. Ban cancanci yafiya a gare ku ba, na sani a dalilin son zuciyata, amma don Allah ku yafe mini. Abubakar ya faɗa cikin muryar kuka. Babu komai, Allah ya yafe mana baki ɗaya, shine abin da liman ya iya faɗa. Yana sake goge hawayen da ke malale kan kuncinsa. Shiru ya ɗan ratsa tsakaninsu har sai da Abubakar ya katse shirun ta hanyar magantuwa. Malam, mun zo ne domin mu tafi da mahaifin Salisu a duba lafiyarsa. Ina shi Salisun yake? Liman ya cilla masa tambaya. Salisu yana kwance kan gadon asibiti bisa wani tsautsayi da ya rufta masa. Amma ya fita daga cikin haɗari kuma kowane lokaci zai iya farkawa, Abubakar ya bashi amsa. Subhanallahi, me ya faru da Salisun? Me ke damunsa? Liman da Lawali suka yi maganar a kusan tare cikin ruɗu. Barista Hadiza ce ta yi saurin magantuwa, inda ta samu shiga ta yi musu bayani kamar yadda ta yi wa Abubakar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Furcin liman kenan ya nisa ta haɗa kansa ya dubi Lawali kana ya sauke. Ba zan ce muku a'a ba domin abu biyu ya rage mini a wannan duniyar, shine ganin lafiyar amini na sai kuma fatan cikawa da imani, ya ce da su. Alhamdulillah, Abubakar ya furcin kana ya sake furta. Mun gode sosai malam, kun yi mana karamci matuƙa, kuma insha Allahu zan yi ƙoƙari wajen ganin na rama wa kura aniyarta. Zan tsaya zan jajirce komai zafin rana domin ganin an dawo muku da takardun gonakinku da kuma adalcinku. Kai ya ɗan nan, mu komai mun bar wa Allah ya yi mana shari'a a can idan an je lahira, liman ya ce. Barista ta gyara zama tana mai fuskantar liman sosai kana ta ce, insha Allahu a gidan duniya haƙƙinku da aka ƙwace muku zai dawo. Ni lauya ce kuma na yi alƙawarin tsaya muku har sai inda ƙarfina ya tuƙe. Na yi rantsuwa sai na ga abin da ya ture wa buzu naɗi. A'a ‘yar nan, kada ki je ki jefa kanki cikin rikicin wannan duniyar tamu. Ki bar su da Allah, hanyar lafiya a bita da shekara, ku ƙyale su kawai. Liman ya sake furta haka. Malam, bai kyauta a ce ku zama masu mantawa da abubuwa da suka dasa muku na baƙin ciki ba. Idan har maiya ta manta, ai uwar ‘ya ba za ta manta ba. Kamata yayi ku yi faɗa da su da ƙarfin Allah, ku yi faɗa da su da ƙarfin da Allah ya hore muku. Ku rama zaluncin da suka assasa muku ta hanyar ƙwato ‘yancinku. Ku ganar da su cewa a duniyar nan kowa yayi da kyau zai ga da kyau. Ku gaya musu cewa tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Ni dai ina jiye mana abin da zai faru, faɗin liman.
Lawal ya yi saurin tsoma baki da, "Ni ina goyon bayan su baba, a bari ya wuce shi ke kare ban wani. Kuma baba, ai sai an gwada akan san na ƙwarai, mu bar su yi aikin su, su ƙwato mana haƙƙinmu da aka hau kai aka yi babakere." Liman ya jefa masa wani irin kallo kana ya ce, "Ana ruwa ya ci makaɗi, kana gangarsa ta jiƙe ko?" Kafin Lawal ya ce wani abu, Abubakar ya yi saurin faɗin, "Malam, ka kwantar da hankalinka, insha Allahu babu abin da zai faru, shi fa aiki wuyarsa ba a fara ba." "Allah ya sa," Liman ya ce jikinsa a sanyaye. Ba su baro ƙauyen ba sai bayan azahar saboda Liman ya tsare akan lallai sai an yi sallah za su ɗauko hanya. Barista kuwa ta samu wannan damar inda ta dinga yi wa su Liman tambaya. Kai tsaye asibiti suka wuce, barista ta so ɗaukar nauyin Baba Haladu, amma Abubakar ya ce sam a'a, shi zai yi komai. Ko don ya rage zunubinsa wajen Salisu. Aka shigar da Baba Haladu ICU, likitoci suka rufa masa. "Baba, za mu wuce gidanmu, ku zauna a can. Na riga na yi wa iyayena bayani kuma sun amince," cewar barista. Liman na shirin yin magana ta yi hanzarin katse shi da faɗin, "A'a baba, don Allah kar ka ce komai. Na yi magana da su kuma sun amince, yanzu jiran zuwan ku suke yi kawai." Su Liman sun ga karamci sosai wajen iyayen barista. Duk da kasancewarsu masu tarin dukiya, amma ko da wasa ba su nuna musu kyara ko yi musu kallon ƙasƙanci ba. Abubakar ma ya wuce gida. Fatima. Satin Fatima 2 da farfadowa aka sallamo ta suka dawo gida. Ummi Hisham ta so su zauna gidanta amma hakan bata samu ba. Gidan su dakta suka yi wa tsinke, yaran kam masha Allah sun fara wayo. Dan kam yanzu watan su 2 cif da zuwa duniyar, yayin da Hisham ke wata 2 da rasuwa. Abdallah, al'amarin Abdallah ba a cewa komai sai godiyar Ubangiji. Za dai ka gan shi zaune ya yi shiru, amma da zarar kai masa magana to Fatiman nan ce a bakinsa. Da ƙyar Daɗi ya je ya duba shi da Saliha, su kansu sun jajanta masa irin halin da yake ciki. Aka ce tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah, a lokacin Daɗi kam ya ga tausa na ƙin yi masa afuwa akan kuskuren da ya aikata. Sun yi magana da likitan da ke duba shi, sai dai bayanin ɗaya ne dai ya gabatar masa da abin da zai sa ya sauya tunaninsa, wato Fatima. Fatima zaune take ta idar da sallah, addu'a take yi wa Hisham ɗinta, don a yanzu hawayen sun kafe, ta daina yi masa kuka, sai dai duk sanda ta tuno ta za ta yi masa addu'a. Saliha ce ta shigo, fuskar nan duk a jume kamar wacce aka yi wa mutuwa, haka ta samu waje ta zauna jugum ta yi tagumi. Kallonta ta yi kana ta ce, "Saliha, me ya faru na ganki haka kamar mara lafiya?" Sakkowa ta yi dab inda take kana ta ce, "Anti Fatima, don Allah ki yafe wa Hamma." Ta ƙarasa tamkar za ta yi kuka. Cikin ruɗewa ta ce, "Me ya faru, Saliha?" "Tabbas Hamma na san ya yi miki ba daidai ba, amma yanzu yafiyarki ita ce kawai za ta sa ya dawo yadda yake." "Anti Fatima, Hamma ya haukace, ba shi da hankali yanzu, yanzu haka yana gidan mahaukata tsawon wata 3." "Me?" Ta faɗa da ƙarfi. "Hamma Abdallan ne yake gidan mahaukata, akan wane dalili?" "Duk saboda ke, Anti Fatima, Hamma ya yi nadama wacce har ta kai da ya yi losing memory. Likitoci sun yi iyakacin ƙoƙarin su amma babu wani ci gaba. Kowa haka yake cewa sai kina tare da shi zai dawo hayyacinsa." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yana can?" Ta tambaya a kiɗime. "I, yana can. Tashi mu je," ta faɗa tana mai miƙewa. Miƙewa ta yi ta zura hijab ɗinta tare da ɗaukar kuɗin da za su hau napep. Da yake Ammi ba ta nan, ta yanke shawarar ta fita ba tare da sanin kowa ba. Sai dai suna zuwa falon suka ci karo da Na'ima da Hajiya da Ammi sun shigo. "A'a, ina za ku kuma haka?" Hajiya ta tambaya. "Hajiya, zan je duba Hamma Abdallah," ta faɗa kanta a ƙasa. Kallon kallo suka shiga yi wa junansu. Hajiya ta murmusa, kana ta ce, "Na so na yi miki zancen, ganin har yanzu jikin naki bai ƙwari ba, yasa ban yi ba. Amma yanzu shikenan, ku je da Na'ima, ita ma bata je ba daman." "To Hajiya, na gode," ta faɗa. Tunda suka fito Na'ima bata ce musu uffan ba. Hasali ma haushin Timan take ji, duk irin rashin adalcin da yi mata shine bata da zuciya. Har da wani cewa duba shi za ta je ta yi, to ya mutu mana, ina ruwan wani. Sanda suka je ba lokacin ziyara ba ne, amma jin cewa Fatiman da ake taso ta kawo masa ziyara ne yasa suka bar su suka shiga. Ko da suka gan shi babu wanda bai tausaya masa ba, hatta Na'ima da take masifarta da jin haushin Fatima. Sai gashi ta tausaya masa, lalle yana cikin jarabawa ta Ubangijin talikai. Duk yadda Fatima ta so ya gane ta, abin ya ci tura, sai dai kawai wani abu guda da suka lura shine yadda ya kafe ta da idanuwansa, ko kiftawa baya yi. Duk wani motsi nata yana kan idanuwansa. Suna ji suna gani babu yadda za su yi su dawo wa da Abdallah tunaninsa, haka suka baro asibitin. Zuciyar kowa cike fal da tausayin Abdallah.
Latifa, kamar yadda aka ce wata ɗaya za a yi bikin Latifa da Alhajinta. Haka ce ta faru, ranar Laraba suka soma biki, duk abin da take so ya yi, kuma duk abin da ta ce ya yi mata, yi mata yake. Sanda Bash ta ji labarin auren nata, sai da ya kusa hauka cewa, amma kuma da ya yi tunanin wani abu akan binciken da ya sa aka yi masa akan Alhajin, sai kawai ya murmusa tare da yin wata muguwar dariya. Ranar da aka kai ta gidan ta raina kanta sosai. Duk da gidan ya yi mata iya yanda ranta yake so, sai dai ta sha wahala a hannun Alhajin, don duk wata maitarsa sai da ya sauke ta a kanta. Satin da ɗaya a gidan kullum abu ɗaya yake yi, har ta kai ga ƙafafuwanta sun daina iya ɗaukar ta. Tana zaune tana laliban layin ƙawarta don neman mafita, amma abin ya ci tura. Ko sallama babu ya shigo mata falon a hautsinansa, so ke kawai ya ga ya sauke gajiyarsa a kanta. A yadda take a haka aka yi haike mata, ko saurara mata bai yi ba, duk ihunta, ƙarshe ma sai da yi mata kaca-kaca ya kuma rufe ta da duka. A ranar kuma ya ce ta shirya za su wani waje. Ba tare da sanin inda za su ba ta shirya, don babu yadda za ta yi, ko da ta ce a'a to mai aukuwa ce za ta kuma aukuwa. Yanzu ya fito mata asalin alhajinsa, gidan da iyalan nasa suke nan ya kawo ta. Ɗaki ɗaya aka bata, wanda shi ma zaman mutum a takure yake. Kamar yadda kowa yake aiki a gidan haka ita ma za ta yi. Kullum za ta share kafatanin gidan, ta wanke kayan gidan da suka yi dauɗa. Sannan za ta ɗora tukunya mai cin kwano 12, wannan cin abincin gidan kenan. Matansa biyu, sai dai auri saki yake yi ne ya sanya shi tara uban 'ya'ya, wanda aƙalla za su kai 25. Yaran kawai banda matasa da waɗanda suka manyanta. Kowacce kan ta fita sai ta ajiye masa yara uku ko biyu. Wasu ma da cikin suke fita, idan sun haife ya je ya amso kayansa. Yana matuƙar son yara kuma babu wanda ya isa ya taɓa masa yaransa. Muddin ka yaka to babu makawa zamanka a gidan ya ƙare. Tare da hukunci mai tsauri, wannan ya saka yaran ke tata tsiyarsu. Ammar. Yau Ammar ya yi niyyar gabatar da kansa a matsayin wanda ke son Zulaiha. Shiri ya yi na musamman duk da yana fargabar haɗuwa da mahaifin nata. Mansur ne ya yi masa izini. Zumbur Alhaji ya miƙe cikin girmamawa da far'a. Ya miƙa wa Ammar hannun da nufin su gaisa. Ah, yallaɓai, kai ne a gidan namu? Masha Allah, sannu da zuwa. Duk ya jero masa shi kaɗai. Kallon kallo aka shiga yi tsakanin su Mansur da mahaifiyarsu. Shi kan Ammar kunya ce ta kama shi. Cikin girmamawa baban Mansur ya ce, "Barka da zuwa ranka ya daɗe. Gaskiya na yi farin ciki da ziyarar bazata, amma ta ya ka gane gidan?" Bai jira amsarsa ba ya juya tare da kallon matar tasa kana ya ce, "Wannan shine mutumin da nake gaya miki ya bani mota wanda kuɗina bai kai ba." Murmusawa ta yi tare da matsowa dab da shi ta ce, "Ikon Allah, ka ce kai kun haɗu da sirikin naka, amma na ga da alamu bai gane ka ba." Kallon ta yi shi ma cike da neman ƙarin bayani. A hankali ya ce, "Ban fahimci zancen naki ba." Murmusawa ta yi sannan ta ce, "Alhaji, ka tuna wanda ya zo nan ka kore shi? Wanda ka ce kada ɗanka ya yi abota da shi? Kada ɗanka ya yi mu'amala da matsiyaci wanda ka ce wa almajiri? To shi ne dai wannan ɗin. Kuma ya dawo a karo na biyu tare da neman amincewarka akan ‘yarka. Sai kuma gashi Allah ya haɗa ka da mutumin da ya baka kyautar abin da ya kubce maka." Cikin sassarfa ya zauna da a ƙasa, zufa ce kawai take karyo masa. Babu shakka kuɗi mai sauya mutum. Tabbas duk wanda ya raina wani to shi ma za a raina shi. Kuma ɗan hakin da ka raina shi ke tsokane ma ido. Nan kuma sai ya shiga da na sanin abubuwan da ya jima yana aikatawa na yi wa talakawa wulaƙanci a dalilin son zuciyarsa. Tabbas talaka ba abar wulaƙantawa ba ne, don kuwa shi da ka raina shi ne zai zama ya ji ƙanka wata rana kamar yadda ta faru a kansa. Cikin nadama ya kalli Ammar ya ce, "Hakika na jima ina aikata abubuwa da ni kaina a yau na yi Allah wadai da su. Sai dai ina fatan hakan ba zai shafi ‘yata ba, kuma ina neman afuwarka don Allah." To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.